Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya tare sawaina, ina muku fatan alheri. Ni ne naku na yau da kullum wanda aka yi sani Media TV. Yau labarin da muke ɗauke da shi ya danganci wasu hatsi da wata cimaka ce da hukumomin sojin jamhuriyar Nijar suka hiddo na cewa suna sayar ma talakawa ita da rahusa. Wannan dai cimaka mun hango bidiyon da ake ɗaukar wannan cimaka. Daga cikin cimakar hatsi da dawa da masara akwai logo na ƙungiyar yammacin ƙasashen Afirka CEDEAO, wadda aka yi sani da ECOWAS. Lalle akwai tambarin su a saman wannan hatsi, wanda jama'a da dama 'yan Nijar sun yi zargi da cewa hatsi ne wanda shugaban ƙasa wanda an ka hamɓar suwa Muhammad Bazoum ya saya domin tallafa ma talakawa. Su ne waɗannan sojoji suka hiddo suna saida ma talakawa domin su sa maka aljihunsu. Menene ra'ayinku? Sun ɗauko ne don su taimaka ma talakawa ko don su saida ne su sa aljihunsu? Wannan ra'ayi muke son ku ba mu domin ku bayyana ra'ayoyinku akan comment, ku ba mu shawarwari. Lalle mun ga hatsi kamar yadda kuke gani, ga sunan dai ana ɗauka kuma ana sawa cikin mangaza, ga sunan logo na ƙungiyar yammacin ƙasashen Afirka CEDEAO wadda aka sani ECOWAS. Lalle ga sunan dai su ne ake ɗauka ana shishiryawa bisa cikin mangaza, ana cewa za a sayar ma talakawa da rahusa, za a yi menene. To muna muku fata alheri. Ya kamata a yi ma talaka adalci, kuma a bar ɗaukar talaka wanda bai san komai ba. Talaka irin shi sun yi waye, kan shi ya waye. Talaka yanzu ya san komai, ya san abin da ke mai daɗi, ya san abin da bai mai daɗi. Waɗanga hatsi kuma da kuke gani an hiddo ne don a nuna wa talakawa za a ba su, amma wani fanni wani abu ne na farfagande na ja hankalin talakawan jamhuriyar Nijar. Ya kamata talakawan jamhuriyar Nijar ku harka. Wannan lamari da kuke gani lalle ba abu ne na wargi ba. Mu dai muna ma ƙasa fatan alheri. Abin da ya zama alheri ga ƙasarmu, Allah ya kawo mana shi. Abin da duk ya zamanto ga sherin ƙasarmu, Allah ya kaɓe mana shi. Wannan sojoji da suka yi juyin mulki ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, ku bayyana mana ra'ayyukanku daga cikin juyin mulki tun biyo bayan juyin mulkin da an kai, yau ana cikin wata na 11. Yanzu wane ci gaba an ka samu ga talaka takwana? Na ɗaya dai kun ga an rihe boda ta ƙasar Benin da Nijar, wanda talaka ne ke jin raɗaɗin wannan rihe boda. Wani fanni hukumomin soji su kuma inda suke jin zahi, inda gwamnatin ƙasar Benin in ya ce ba a tsallakawa da mai zuwa ƙasashen waje, su kuma sai su zahi. To amma ya kamata a tausaya ma talaka mana. A tausaya ma talaka, talaka abin tausayi ne. Talaka ya kamata a tausaya mishi. Ya kamata a tausaya ma talaka akan raɗaɗin da yake ji na rihe wannan iyaka kuma da tsadar rayuwa da ake samu. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri, ku biyo mu domin jin wannan shi bidiyo da aka mun ka muku, wanda za ku jiya da kunnanku inda an ka ce ana saidan ma talakawa wannan hatsi da rahusa. Amma fa a ƙauye talaka bai san ko ana yi ba. Za a sayar da wannan hatsi birni, 'yan birni na za a sayar ma masu kuɗi su saye, amma talaka bai san ko an yi ba. Da haka muke kira ga shugabanninmu, ya kamata talaka a mai adalci. Mu da abin da mun ka sani, talaka abin da yake so a ba shi ruwan sha, a yi mishi hanya, kiwon lahiya, a tsaro da kuma sauransu. Talaka shi ne ke so. Fata alheri zuwa kuma na share wannan bidiyo, kuma na share.
Délégué de la commune rurale de Takanamat, Hamissou Almoussé, rendu ce matin 4 juin 2024 au niveau des magasins de stockage de la maison des paysans pour constater l'acheminement des vivres destinés pour la vente à prix modéré des en phase, opéré par l'OPVN de la région de Tahoua.
Donc on vient de recevoir de l'OPVN de la région de Tahoua comme au prix modéré 70 tonnes de maïs et 10 tonnes de mil. Donc au nom de la population de la commune de Takanamat, nous remercions les hautes autorités, à leur tête Son Excellence le Président de la République, le général de brigade Abdourahamane Tiani, avec à son rang le Premier ministre, chef du gouvernement, ministre de l'Économie et des Finances, Ali Lamine Zeine. Vraiment, ça va à bon point de cette période de soudure pour les populations. Et on remercie aussi tout le commandement vraiment de cet apport, et le gouvernement et le président de la République.
Enfin, Hamissou Almou a lancé un vibrant appel à l'endroit de la population de ladite commune pour ceux qui n'ont pas encore payé leurs taxes municipales est un devoir pour tout le monde.